Kamar Abbas da Zubiyan sun taɓa shekara 100 suna yaƙi akan mene? An zuba tseren dawaki, wani bawan wasu ƙabila Abasawa watsa ɗan Zubiyan ƙura a dokin shi. Akan wannan fa aka fara yaƙi, sai da aka shekara 100 ana yi. Shekara 100 ana yi. A'a, su ai shi sa wannan abin da ake Falistina kai Laraba sun shiru, sai ka ce wani Larabawa ne wanda ka sani a da ne ko wasu labari wanda bai da kai. Akwai fa mutumin fa da ya sara wata mata fa. Kun san dalili? Ya je oshe ce ta je ziyara wajen wata basarauniya. Ita kuma watan dama ta shirya sai ta sa maman wannan mawaƙi ne aiki. Ina fatan fahimta. Sai ta aje kwanon kusa, ta irin ɗalan nan, oh, ina kaza wancan ɗan miƙo mu abin nan. Ina fatan fahimta. Sai fahimci za a sa uwar shi aiki, ta ɗan miƙa kawai fa, yana ganin wai an ƙasƙantar da uwar shi ne da shi, shine ɗauki takobi. Ina ba to irin wannan balaraban shine fa gashi nan ana zuwa ana shelling bomb, ana rusa gidaje, ana kaza. Wani ɗan iska wai shi Blinken wai yana yawo na cewa wai ku kwantar da hankali, za a Qurayshawa, za a Falistinawa adalci, dan Allah kada yaƙi ya yaɗu cikin ƙasashen Larabawa. Ana ba Larabawa haƙuri. Blinken ko ya je satin da ya wajen, ya je ziyara ƙasashen ba, ya je Saudiya, ya je Oman, ya je Misra, ya je ina ne, wai yana so ne a gamsu Isra'ila wai tana kai. Ni na sa irin wannan lamari malam. Allah kyauta, kada ma zuciyar mutum ta fashe kawai saboda bakin ciki malam. Wai Isra'ila tana kare kanta ne, su kar su shiga. A ga Amerika, ga Faransa, ga Germany, ga Ingila sun shiga faɗan Isra'ila. Su daga can uwa duniya suka taso da jiragensu suka shiga faɗan. Ku ga baki ga hanci, wa an ce kar ku shiga. Ku duba wannan lamari fa. Ga baki ga hanci malam, wance kar ku shiga. Kuma su ku ake zalunta, mutanen ku ake zalunta, a rushe masallaci. Kun san akwai kiristoci a ciki, har coci ma ba a ƙyale ba. A kashe yara, a kashe mata, a kashe menene. Ina fata an fahimci wani abun. To wallahi musa'an, shi dai balarabe mutum ne wanda aka san shi asali ba mene ba, ba mai ɗaukan kaskanci ba. To akan ɗan wannan yaƙin ne shine aka shekarar 120 tsakanin Aus da Khazraj ana yaƙi. To kafin zuwan manzan Allah Madina da shekara 3 ko 5 ko 6 da malamai suka ce, sai Allah ya ƙara haɗa faɗan. Kun san faɗan ba wai za a shekara ana ta yi ba ne, za a ɗan huta wani watanni ca ɗan fara, shine ainihin nufi shekarun, ba duk kwanakin shekarun ake yaƙin ba. Kun banci abin ko? To wannan karan sai Allah ya ƙara haɗa su gab da zuwan manzan Allah Madina, bai wuce shekara 3 ba, shine mafi ƙarancin shekarun. Sai suka yi faɗa a wannan wajen Bu'asa ɗin, sai da aka kashe kusan dukkan manya-manyan jigajigan garin Madina. Irin waɗannan mala'u ɗin nan wanda 'yan hana ruwa gudu, wanda in suna nan sai sun hana komai tafiya. Za ga sun koma sun shiru kamar ba su suke komai ba. Ko kun gane ko? Amma ka yi kai abu su harɗe shi mala, ka rasa ta ina ake harɗe ka ne mala. Kun fahimci wani abu? To duk ire duk wani gare shi sa ka ji Allah cewa qalal mala'u, ai su ake, su ne mala'u ai. Kun fahimta? Su ne kuke ji ana cewa, su ne ake cewa mafiya a yanzu, wanda duk abin da ka shirya an ba su yadda ba, to akwai matsala wannan abin. Ko ba akwai su ba? Duk inda ka je duniya akwai irin waɗannan mutanen, suna nan a gefe. Za su naɗa wani shugaban ƙasa ta mai jiniya, su suna can gefe jiniya. Amma dole sai ka je ka sunkuya ka ce yallaɓai kaza kaza, a ɗan kalle ka ce to shikenan za mu duba mu gani. Kana shugaban ƙasa amma sai an ce maka za a duba a gani, kuma dole ka lallashe su. Ina fata an fahimci wannan abin. To irin wannan mala'un ba su suka hana shugaban ƙasa ba, har ba na baku labari ba. An ji an samu wani cikin su manya-manya cewa yallaɓai ga ƙasa ta yi abin nan, ga kaza na faruwa, ga kaza na faruwa, ya za ka yi? Sai ya ƙyaƙyashe da dariya, ya juya ɗora ƙafa karkaɗa. To ba ya ce zai iya ba, to ga ƙasar nan ya yi mu gani, bismillah ga shi ne ya yi mu gani. To in Allah haɗa ka da irin wannan tsinannun mutanen ‘yan hana ruwa gudu, akwai matsala. To annabi Allah maɗaukakin sarki a hikimarsa yana so a shimfiɗa manzon Allah cikakkiyar dama ta samar da tabbatacciyar gwamnati a garin Madina.
Nan Allah ya sa za a zauna da gwamnatin musulunci. Da haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina akwai wayannan tsinannin tab ba sai da komai gudana ba. Shine sai Allah kawo yaƙin, suka je suka takakkashe su, duk aka zubar da wayannan manyan-manyan mala'u din. Wanda suka rage 'yan kaɗan ne. Daga cikinsu shine akwai wani Ubayy bin Salul. Ubayy bin Salul ba? Ko ba shine haka ne ko? Abdullahi ko? Ibnu Ubayy ko? Ibnu Salul. Ya raga cikin ragowa irinsu da ba su mutu ba. Ai kun ga matsalar da ya haifar kuwa. Ko bai haifar da matsala ba? Sai fa da kai ga Allah da kanshi ya ce wa qallabu lakal umura. Laqad ibtagaw fitnata. Ko? Me shi gaban ayar? Laqad ibtagaw fitnata min qablu wa qallabu lakal umura hatta ja amrullahi. Haka sun nemi fitina kala kala, Allah da kai ce sun jirkita maka lamari. La hawla wala quwwata illa billah. Idan wayannan mutane ta jirkita lamarin manzon Allah, sai wa kuma zai tsira? To shine Allah ya kifar da su a lokacin, aka bazar da su. Ubayin dai da aka zo, Abdullahi dan Salul shi kuma dai aka yi ta fafatawa da shi. Annabi kuma shi very, very smart, ya san yadda ake da munafakai, an iya tafiyar da su, ana yi ana yi malam, an san yana munafancin amma aka ƙyale shi. Saboda a lokacin da za a ce a sara wuyan shi, Madinan kuma ba ta zaunu ba. Saboda ya biya wannan sadakin aure, ya ba wannan gida ya zauna, ya yi kaza, alhajin birni ya kaza, ya yi kaza. Ana taɓa za a ce a mu da ma an zo a kashe mana iyaye ne kenan duk sai, amma annabi sai ya ƙyale shi. Amma kun san da annabi ya da shi shine duk irin waɗannan munafikan annabi ba su muƙami. Duk irin wannan munafikan don da aka san wani munafiki ne, to annabi bai ba shi muƙami. Sai da a bashi haka nan bakin ciki kashe shi. A naɗa muƙami sai ga to shi fa ya kamata a bashi, ba a bashi ba, sai ga damuwa ta dame shi. Ina fatan bayanta. Shi yasa Allah na da hikimomi da yawa cikin gudanar al'amarinsa. Allah dai samu dace.